To da haka wannan abu, jama'a, idan kuka kalla, a gayyato mahaddatan Alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi na musulunci, wato daga ɗariƙa da Shi'a da sauransu, kamar yadda shi Balalau ɗin ya faɗa, daga dukkanin ƙungiyoyi na musulunci za a tattara su a gauraya su da ahlus sunna waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da sunnar manzan Allah, da 'yan biɗa karkatattu masu gurɓatacciyar aƙida, duka za a gauraya su. Sai a ce ai Ƙur'ani ya haɗa mutum da ku kun yadda da Ƙur'ani, mu ma mun yadda da Ƙur'ani. Da haka mu taru mu yi biki, kai ka karanta da lahaja ta Yarabawa, ni in karanta da lahaja ta Hausawa, wancan ya karanta da lahaja ta suwa ne, a zo dai duka a taru a yi wata rana ta biki, a shirya wata rana don yin biki da Alƙur'ani, don yin biki ga mahaddatan Alƙur'ani. Malam Abdullahi Balalau, wannan tsari naku ya ci karo da addinin musulunci. Wannan lamari da ka zo da shi, Malam Abdullahi Balalau, ya ci karo da addinin musulunci. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, wallahi tallahi biɗa ce, wallahi tallahi wannan tsari biɗa ce. Babu wata rana da ake keɓancewa a yi biki ga mahaddatan Alƙur'ani ko a maida wannan rana ranar biki ga Alƙur'ani, babu ita a cikin addini. Kuma abin takaici, abin baƙin ciki, wai za a tara mahaddatan daga kowace ƙungiya ta addini. Daga kowace ƙungiya ta addini. Kaga hadda waɗanda suke ƙaryata Alƙur'anin, ina nufin 'yan tatsi ne masu cewa wai su sun yi imani da Ƙur'ani zalla, su ma kaga za su zo, tunda an ce Ƙur'ani kawai ake magana za su zo. Amma wannan gabar tana gaba, za mu zo kanta. Yanzu maganar da muke yi shine wannan bikin, Malam Abdullahi Balalau, wannan bikin da kuka shirya, ina fatan za ku ji tsoron Allah, ku janye maganar wannan biki, ku janye maganar wannan taro, saboda na rantse maka da Allah, Malam Abdullahi Balalau, wannan biɗa ce a cikin addini, ba ta da tushe, ba ta da asali, kuma ɓarna za ta haifar a cikin wannan al'umma tamu, ɓarna za ta sake haifar mana, taɓarɓarewa za ta sake kawo mana. Ba a taɓa yin wata rana da biɗa ta kawo ci gaba a cikin al'umma ba. Ba a taɓa yin wata rana da biɗa ta haifar da ci gaba a cikin al'umma ba. Wallahi tallahi, Malam Abdullahi Balalau, ba za a samu ci gaba, ba za a samu ci gaba ba ƙarƙashin wannan biɗar. Ɓarna za ka sake buɗowa cikin al'umma, ɓarna ce za ku sake buɗowa cikin al'umma. Abu na huɗu shine yafi komai muhimmanci. Idza kanat shubhatul mukaththibina bi hujjiyati sunnah nashi'atan an ta'zim al-Qur'an wa hamalatihi, khususan fi hadhihi al-ayyam, fala yanbaghi tanzimu أي نشاط دعوي لمفرد القرآن دون السنة. Malam Abdullahi Balalau, bari maimaita ma wannan larabcin, ina fatan zaka fahimta, kuma zan yi ƙoƙari in ga na fassara shi da Hausa yanda saƙon zai isa yanda ya kamata. Idza kanat shubhatul mukaththibina bi hujjiyati sunnah nashi'atan an ta'zimil qur'ani wa hamalatihi ala haddi za'mihim, khususan fi hadhihi al-ayyam, فلا ينبغي تنظيم أي نشاط دعوي لمفرد القرآن دون السنة. Arama, ta fahimci wannan saƙon?
Na fahimta sosai.
Malam Abdullahi Balalau, mutanen da suke yaɗa ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘'yan tatsi ne, ‘'yan tatsi ne da suka taso a cikin waɗannan kwanakin, suna ɗiban alarammomi suna shigar da su cikin wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Abdullahi Balalau, ka san menene babbar shubuhar da suke rikita mahaddata Alƙur'ani da shi? Ka san babban abin da suke amfani da shi Wajen zabarin mahaddata Alƙur'ani zuwa ga wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babban abin da suke amfani da shi shine girmama Alƙur'ani da kuma kishin Alƙur'ani. Ta wannan hanyar suke ɗiban alarammomi zuwa ga aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimta? Babbar shubuhar da suke da ita shine a kambama Alƙur'ani, a ce littafin Allah, zancen Allah, a ce mana wai Ƙur'ani wai bai isa ya wadace mu ba mu yi addini. Malam, ka gane? Babban abin da suke ribatar alarammomi da shi, suna nuna musu cewa su masu girmama Alƙur'ani ne, su masu sanin darajar Alƙur'ani ne. Don haka daga cikin kishin Alƙur'ani da sanin darajar Alƙur'ani shine mu wadatu da iya ƙur'anin, duk abin da ba ƙur'ani ba cikin addini mu ƙaryata shi. Wannan shi zai nuna mun san darajar Alƙur'ani, wannan shi zai nuna muna kishin Alƙur'ani, wannan shi zai nuna lallai mu mutanen Alƙur'ani ne. Duk abin da ba ƙur'ani ba a cikin addini mu ƙaryata, mu ce ai ƙur'ani ya cika, ya tumbatsa, ya isa ya tsaya da ƙafafunsa. Ƙur'ani baya buƙatar sharhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani baya buƙatar wani ƙarin bayani daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Iya ƙur'ani zalla ya isa ya kai mu zuwa ga aljanna, kuma ya isa ya kai mu zuwa ga Allah. Ba ma buƙatar Annabi Muhammadu ya yi mana wani ƙarin bayani. Iya zancen Allah ya ishe mu. Idan ‘'yan tatsi ne masu wannan da'awar ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna shigowa alarammomi ta fuskar girmama Alƙur'ani da kishin Alƙur'ani, ta nan suke shigo musu, ta nan suke shigowa. A ramma, ka gane? Ta ina suke shigowa? Suna shigo musu ta ƙofar girmama Alƙur'ani, sai kuma su raɓo musu aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan haka ne al'amarin, Malam Abdullahi Balalau, fala yanbaghi tanzimu ayyi nishatin li mufradil Qur'ani duna sunna. In dai wannan matsala muke fama da ita a cikin wannan kwanaki, a wannan yanayi, a wannan lokaci, babban abin da muke fama da shi ita ce wannan matsala ta 'yan tatsine da suke shigowa alarammomi ta ƙofar girmama Alƙur'ani, suna ɗiban su zuwa ga aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan yanayi, Malam Abdullahi Balalau, haramun ne, ba zai halatta ba, ba zai dace ba a yi wani shiri na da'awa, ko a kira shi biki, ko a kira shi lakca, ko a kira shi samina, daura, a ce wai ya keɓanci Alƙur'ani kaɗai banda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan yanayin, Malam Abdullahi Balalau, a irin wannan yanayin da wannan usulubin 'yan tatsine suke amfani wajen ɗiban alarammomi zuwa ga wannan shegiyar aƙida ta kafirci, ta ƙaryata hadisan manzon Allah, ko Malam Abdullahi Balalau, kai ma ka zo ka sake wato jaddada musu abin da suke yi. Malam Abdullahi Balalau, kai ma ka kawo shirin da zai ƙara ƙarfafar wannan lamari. Ai duk wani shiri na da'awa, kullu nizamin da'awi yakunu limufrad alquran fi hadhihi al-ayyam fa huwa aunun li ha'ula'i zanadiqa. Alimta aw lam ta'lam, Malam Abdullahi Balalau, ka fahimta ko baka fahimta ba, duk wani tsari da zaka yi na da'awa ka ce na Qur'ani ne zalla, ana kira zuwa ga alarammomi kawai, za a shirya bikin alarammomi, za a shirya bikin mahaddata Alƙur'ani. Wallahi tallahi, Malam Abdullahi Balalau, ka fahimta ko baka fahimta ba, ka taimaki aƙidar tatsine. Wannan shiri naku zai ba da gudunmowa ga wannan aƙidar da muke fama da ita ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba aƙida ce ƙarama ba, ba aƙida ce ta wasa ba, aƙida ce mai haɗari, aƙida ce mai haɗarin gaske.
Wacce gaba ɗaya abin da take nufi shine kafircewa addinin musulunci baki ɗaya. Aƙidar Ƙur'ani zalla abin da take nufi shine ƙaryata Ƙur'ani ɗin. Aƙidar Ƙur'ani zalla shine a ƙaryata Alƙur'ani. A ƙaryata Alƙur'ani, domin shi Ƙur'ani shi ya tabbatar mana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya isa ya faɗa a cikin addini. Shi Ƙur'ani shi ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai matakin da ya isa ya yi magana kuma a karɓe ta a matsayin addini. To kaga wane ne ya ɗaure wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gindi? Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ya tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya yi magana a cikin addini kuma maganar ta zama hujja. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani dan ka yi wa mutane ƙarin bayani, ka karanta musu Alƙur'ani sannan kuma ka zauna kai musu ƙarin bayani kan ma'anonin Alƙur'ani. Lokacin da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai da dama ba su fahimci wannan aya ba, ba su fahimci ayar ba. Sahabbai da dama ba su fahimci ma'anar ita wannan ayar ba. Sai suka taso suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu laysa billazi tadhhabuna ilayhi, alam tasma'u ila qawli al-abd salih wa huwa ya'idhu ibna ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara musu allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bi zulmin ay bi shirkin. Haka Allah ya ɗora masa nauyi ya karanta wa mutane lafuzan Alƙur'ani kuma ya yi musu ƙarin bayani kan ma'anonin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce fala wa rabbika. Allah ya yi rantsuwa da karan kansa. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, shine fala wa rabbika. La ɗin nan suka ce silatul littaukidi, ma'anar ayar shine fawa rabbika. Allah ya yi rantsuwa da karan kansa. Allah ya ce la yu'minuna, mutane ba su yi imani ba hatta yuhakkimuka. Wallahi sai kai manzon Allah ka zama hujja, sai ka zama hujja a wajensu, sannan imaninsu zai cika. Wannan ayar tana ina? Tana cikin Qur'ani. Da haka aqidar ta tsine, aqida ce ta rusa Alqur'ani da kafircewa Alqur'ani, kuma cikin rigar imani da Alqur'ani, a rigar kishin Alqur'ani, a sa riga ta imani da Alqur'ani, a sa riga ta kishi da Alqur'ani, a cikin wannan rigar kuma a rusa Alqur'ani din, a cikin wannan rigar kuma a rusa Alqur'ani. Malam Abdullahi Balalau, ina fatan Allah subhanahu wata'ala zai haskaka ƙirjinka, ka gane cewa wannan abu da ka himmatu za ka yi a matsayinka na shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, da haɗin kai na 'yan Tijjaniya, buɗe min ga ɗan gidan Ra'asul Jarima, ga ɗan gidan Ra'asul Jarima shi ma ya fito ya faɗi ra'ayin Ra'asul Jarima, cewa Ra'asul Jarima shi ma yana tare da wannan taro da za a yi na bikin mahaddata Alƙur'ani. Buɗo mana, a fita za ka yi. Ka fita ka koma can.
Yayi nauyi ne.
Eh?
Yayi nauyi ne kaɗan.
Wai WhatsApp ɗin za ka koma.
Eh, zai koma yanzu.
Ɗan gidan Ra'asul Jarima shi ma ya fito ya ce suna tare da Balalau akan wannan shiri da za a yi na taron mahaddata Alƙur'ani.
Kaga kenan za a zo da alarammomi 'yan Tijjaniya, a zo da alarammomi 'yan abin nan, alarammomi 'yan Izala.
Suna Ibrahim Shekari Son Bauchi ne ke wakiltar majalisar malamai ta ƙasa da kawo sulhu tsakanin Najeriya da Nijar da sauran al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillah, akwai shirin da aka yi na bikin Alƙur'ani a Najeriya. Saboda gode wa Allah cewa yau a duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan ma'addata. Shi ne waɗansu yan uwa suka kawo shawaran ya kamata a yi biki an gode wa Allah da wannan al'amari. Shi ne ake son insha Allah za a tara ma'aikatan Alƙur'ani a Abuja ranar 22 ga watan Fabrairu 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'ban 1440.
Sati kaman uku.
Koma mun kan wancan bidiyon na Balalau. To kun ji ɗan gidan Rasul Jarima yana wakiltar babansa, yana wakiltar babansa Ra'asul Jarima, cewa suna goyon bayan wannan taro da ƙungiyar Izala za ta yi na mahaddatan Alƙur'ani saboda a yi biki, biki fa, biki, biki, biki za a yi, a tare a yi biki da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Tatsine da ɗan Ƙadiriya mai yiwuwa da ɗan Shi'a.
Festival na
Tunda an ce mahaddata Alƙur'ani kuma an ce ƙungiyoyi daban-daban, na ƙungiyoyin addini. Ɗan Shi'a ya zo, ɗan Tijjaniya ya zo, Alaramma ɗan Shi'a ya zo, Alaramma ɗan Izala ya zo, Alaramma ɗan Tijjaniya. A yi me? A tare a gaya musu gaskiya, a gaya musu cewa Shi'a ƙarya ne, Tijjaniya ƙarya ne, kafirci ne. A gaya musu cewa Tatsi ne kafirci ne. A'a, taro za a yi, a yi biki, biki.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya.
Gaskiya gauraya 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Tatsine da 'yan Ƙalaƙato da 'yan Ƙadiriya, wallahi wannan ba zai ba mu sha'awa ba, Balalau. Wallahi tallahi wannan ba zai ba mu sha'awa ba. A taru a yi biki, ba a taru a yi da'awa ba. Ina ma laifin ƙungiyar Izala ta ce ta shirya samina, aramma samina, a ce ƙungiyar Izala ta shirya samina, daura ga alarammomi mahaddata Alƙur'ani, a yi musu daura, a karantar da su aƙida wacce take cikin ƙur'anin da suka haddace, a karantar da su sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take cikin Alƙur'ani, a karantar da su abubuwa da dama waɗanda suke cikin Alƙur'ani, saboda alarammomin ƙur'anin kawai suke ɗauke da shi, ba su san ma'anarsa ba. To amma sai a zo wai wasa ma kawai za a yi, wasa ne ma kawai, wai kai ka karanta da yanda Laraba suke karanta, wannan kuma ya karanta da yanda ake karantawa a gargajiya. Ta yi wannan ma wulaƙanta Alƙur'ani ne, Malam Abdullahi Balalau. Me wani gargajiya? Akwai wani karatu da ake yi wa Ƙur'ani sunansa gargajiya? Gargajiya fa maguzanci kenan. In ka ji an ce gargajiya, maguzanci kenan. To ya za a yi ka ce wani wai karatun Ƙur'ani kuma gargajiya? Me gargajiya cikin Ƙur'ani da karatun Ƙur'ani? Wannan ya karanta yanda Yarabawa suke karantawa, wai wannan yana motsa Yarabawa, kawai motsa su za a yi, ba wai bayanin ma'anonin Alƙur'ani, a yi bayanin aƙida ta Ahlus Sunna ingantacciya wacce Ƙur'ani yake ɗauke da ita. Da haka za a tara ƙungiyoyi daban-daban, za a tara ƙungiyoyi daban-daban da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, a yi barkwanci kawai a ce.